Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Afuwan da Allah, tashar mu ta Zamrush TV mun dan samu problem a kanta. So kafin dai a kai ga gyarawa, za mu dan dakatar da ɗora labarin Da Na Sani da kuma Abin da Kai har sai mun sami gyara. Idan kuma za mu ci gaba da ɗora a nan ne, shi ma dai daga baya insha Allahu za ku ji. Amma dai za mu dakata da ɗora har sai mun daidaita al'amura tukunna. Na gode. Bismillahi Rahmanir Rahim. Fita tsiro kashi na 24. A ɓangaren Zaid kuwa, ganin Zaituna ya sa ya fasa shiga ɓangaren Hajja. Suna barin wurin ya juya ya shiga motarsa ya bar gidan, zuciyarsa a cunkushe. Babu abin da yake ƙara tunowa sai yadda abubuwa suka kacame a baya. Yana da yaƙinin za a yi masa dariya idan ya furta wani a gidan cewar yana ƙaunar Haulatu, jikar Hajja. Zuciyarsa ta raya masa akan kawai ya nemi ƙaunarta. Matuƙar tana son sa, to fa babu abin da zai hana aurensu. Balle ma yana ji babu wata ‘ya macen da za ta kalle shi ta ji ba ta son sa. Ya san wannan ƙarya ne. Da wannan ya yanke cewa zai so hira da Haulatu ta chat har ya samu ya shawo kanta ko ta so shi. Abu ne mai sauƙi a cewarsa. Kano. Momi ta ruɗe yayin da hannuwanta suka shiga rawa, tana mai zaro idanu lokaci guda tana duban takardar da ɗan mutuwa ya sanya a hannunta. Sannan ta dube shi. Da gaske Alhaji, gida fa, gida sintin ka siya min a gadon ƙaya? Allahu Akbar! Ya yi dariya yana sanna kai kamar sirikin gaske. Haba Momi, ai wannan ba komai ba ne daga abin da na ci burin yi miki a rayuwa ke da Hindatu. Da gaske nake santa, kuma a ƙarshen satin nan zan turo idan kin min izini. Zan rungumi Hindatu da hannu biyu ko don maraicinta. Momi ta washe baki, sam ta kasa rufe bakin nata. Nan ta shiga zuba masa ruwan addu'o'i da godiya. A ranta tana ƙara jinjina abokanta. Dama ya ce mata babu wani abu da zai hana auren Alhaji Ibrahim da ‘yarta, kuma za su samu arziki fiye da tsammani. Ai kuwa gashi nan, kafin ma a kai ga batun turowar, shi ya zo da magana. Dan mutuwa ya mata sallama bayan ya dire mata rafar 1000 har guda biyu. Ai Momi ji ta kamar ta su mai a nan dan daɗi. Ya kuma ce su shirya, gobe direba zai zo ya kai su su ga sabon gidan kafin su yi shirin tarewa. Ya ce ba shi da matsala ko a goben suka ga za su tare. Haka ya tafi ya bar Momi cike da sambatu. Hindatu da ke gefe ta kasa furta komai tsabar razana. Wannan kyauta anya ba ta yi yawa ba? Sai da Momi ta kai mata duka a cinya, gami da mata nunin ta tashi ta yi masa rakiya kafin ta iya miƙewa jiki a sanyaye. Har ga Allah yanzu tana jin san Alhaji Ibrahim don ta kula ya iya tattalin mace, amma kuma tana tsoron wannan hidimar da yake musu. A zauren gidan suka haɗu da mijin ɗaya daga cikin mata biyun da ke haya a gidan. Kamar yayi mai tsabar girmama Alhaji Ibrahim yana washe baki. Ita dai Hindatu kallonsa kawai take. Ta san dalilin bai wuce saboda kyautar bajintar da ya musu ba kwanaki duka 'yan gidan. Ya gwangwaje kowane magidanci a cikinsu da kayan abinci. Alhaji Ibrahim kuwa ya amsa har da ya mishi kyautar 10,000 nan take. Ya karɓa yana bin sa da addu'ar Allah ya bashi Hajiya Hindatu. Dan yanzu kaf 'yan gidan Hajiya suke kiranta, ita kuma jinsu kawai take. Ko da suka yi sallama ya tafi, ciki ta koma tana danna wayarta, ganin Haulatu bata biyo kiran nata da ta yi mata ba. Sai ta yi zaton ko wani abun ne ya hana ta. Momi ko sai sambatu take hadda rawa. Kasa bacci ma ta yi kwata-kwata a wannan rana. Daga Hindatu ta fara bacci, sai ta ji uwar ta taɓo ta, wai su tashi su fara haɗa tarkacen su wuri guda, ai a goben ma za su iya tarewa a cewar Momin. Katsina. Ana saura kwana 3 biki, Rauda da Batula da Haulatu suka ciro sakamakon jarabawa su na WAEC a kafe. Don sanda sakamakon shigo hannunta bakinta ya ƙi rufuwa, babu wanda bata nuna ba a saman haja. Ƙarshe kuma da rawar jiki ta wuce ɓangaren Baba Alhaji. Duk da Umma ta ce ta bari sai bayan biki, sakamakon cikar da aka yi a gidan. Baƙi daga Malumfashi har ma da mutanen Kano da Kaduna da dai sauran 'yan uwa na nesa duka sun zo. Amma ina, rawar jiki kawai take don ta nuna Baba Alhaji wanda ya mata alkawarin shiga jami'a muddin ta fito da sakamako mai kyau. Bata damu da jama'ar da ke falon ba, ta dai gaishe su a tsaitsaye sannan ta nufi ɓangaren Baba Alhaji. Da sallama ta shiga, ya amsa ba tare da ta kula da wanda suke zaune a tare da shi ba. Tsaban murna baki ya ƙi rufuwa.
Ta durƙusa a gabansa ta miƙa masa result ɗin. Baba Alhaji, ga result ɗina ya fito na WAEC, kuma na ci maths da English, har da sauran topics na art. Dama ka ce in na fito da sakamako mai kyau za na jami'a ko? Ya karɓa yana yar dariyar farin ciki irin nasu na manya. Masha Allah, alhamdulillah. Sadauki, maza karɓa ka karanto min, idanun na ba ƙwari ne da su ba, ba gilas. Jin sunan da ya ambata ya sa ta yi saurin kallon gefen da yake miƙa takarda. Sharaf suka haɗa idanu. Yana sanye da riga baƙa da wandon jeans. A gefensa kuwa wata fuska ce da bata santa ba. Amma dai bai kai shekarun Sadaukin ba. Kusan ma bai fi sa'an su Najib ba da Haidar, 'yan shekaru 24 zuwa da 5. Ta yi gyaran murya ta gaida shi, ya amsa yana duban takarda. Ita kuwa ta kasa kunne ta ji ko zai yaba da ƙoƙarin da ta yi. Ta yi ƙoƙari, amma a yanzu ba a gane ƙoƙarin mutum sai ya soma zuwa jami'a. Mafi akasari makarantun sakandare ana rubuce musu jarabawa ne a allo. Haka ne? Ya ƙarasa yana duban Haulat. Ta ji kunya ta kama ta a karan farko. Gaskiya faɗi, dama kan rubucewa aka yi ta kwafa, duk da ta san da yawa a cikin tambayoyin da aka yi musu. Ta ɗan turo baki kaɗan tana kallon Baba Alhaji. To ai ni da ƙoƙarina, kuma na san yawancin abin da aka tambaya. Ya taɓe baki gami da ɗaga kafaɗa. Amma ba ƙarya na faɗi ba ko? Baba Alhaji ya yi dariya ganin Haulatin ta yi narai-narai za ta yi kuka. Duk wannan murnar da ta shigo da ita ta gushe. Sadauki, ka rabu da amaryata, kaga ka sa min ita kuka ko? Yanzu dai tunda abin haka ne ma, na ɗora maka ragaman nema mata admission. Wani ɗan murmushi Sadauki ya kafin ya shafi sumar kai, ya dubi Haulatu, da ita ma ta kalle shi, don jin me zai ce wannan karan. Ta yi JAMB ne? Sannan result ɗin ta yi kyau? Haula ta ji ta tunzura kamar ta kai masa duka, don haushin raina hankalin da yake mata. Ita kuwa ta yi JAMB, ba ta mancewa da kyar ma Umma ta bari ta yi, don a ce wata gara ta yi aure a lokacin ta fita daga ƙangin rayuwar da suke ciki na gidan. Da kyar ta yadda ta biya mata, kuma sakamakonta ya yi kyau, ba laifi. Ta fito da maki har 177. A ta yi mana, har nan ta zo ta nuna min. Ni nawa ma kika samu? Faɗin Baba Alhaji. Ta yi shiru don ta cika ta yi fam. Ba amsa? Ta dube shi. Ya ɗan lumshe idanu ya buɗe yana mata murmushin da ya ƙara masa kyau. 177, ta ba da amsa bayan ta kau da kai. Ai kuwa sai ga Sadauki na dariyar 77 ɗin, wanda ke zaune a gefensa ma ya taya shi. Ran Haulatu ya ƙara ɓaci. Ta ma ture mamakin ganin Sadauki na dariya, sai haushin dalilin da yasa suke mata dariyar kawai. Sai ta miƙe tana hawaye ta fice daga falon. Baba Alhaji na tsaida ta amma ina, da na tabar musu wuri. Alhaji ya kai wa Sadauki duka da carbi, sai ya dube shi yana ɗan dariya ciki-ciki. Na taɓa jikar ka ko? Sorry. Baba Alhaji ya mashi da kuwa. Ungwana, ya kake so ta faɗi? Ai kai mai cin gyaranta ne, ba wai ku tsaya daga kai har Rufa'in kuna mata dariya ba. Sadauki da har lokacin bai bar dariya ba, bai ce komai ba, sai kallon takardar jaraba Haulatin da yake. Gimtse dariyarsu suka yi suna duban juna. Radiya da Safina a zaune a gefe ɗaya a falon. Gefe kuwa Antima Baruka ce da wata baƙuwa daga Malumfashi suna hira. Sai ko yara masu tsalle-tsalle a gefe. Can dai duk ƙoƙarinsu sai da suka kwashe da dariyar labarin da Haulatu ta basu. Cike da takaici ta miƙe za ta bar wurin, suka yi saurin riƙo ta. Don Allah ki yi haƙuri. Ganin hawaye a fuskarta yasa suka kuma jin jikinsu ya yi sanyi. Ta zauna gami da yin ƙwafa. Dan kawai yana ganin ya je makarantar lilo shine zai sani a gaba yana min dariyar kuskure na? Kuma kuɗin da nake tunanin ma za ku fahimce ni, shine kuka wani biye masa kuna min dariya kuma. Me makarantar lilo? Faɗin Safina, nan da gaske bata fahimta ba. Makarantar masu kuɗi mana, na gwamnati ai babu lilo. Kuma sai mu je mu ƙaraci zama ma bai fi malamai uku ne za su shigo ajinmu ba. Mafi yawanci ma fa da Hausa ake koyar da mu. Idan aka yi Turanci ma da yawa daga cikinmu ba ganewa muke ba. Ni daidai gwargwado dai idan aka yi wanda bai fi ƙarfi na ba ina ganewa. Ko ban iya bada amsa ba ina gane me aka ce. Kuma na iya karantawa. To ki sha kuruminki, in dai English ne insha Allahu za ki yi shi. Na yarda da ki. Wata rana sai yayi Sadauki ya sha mamakin yadda za ki turance shi. Akwai antinmu ta makaranta, Malama Zuhura. Lesson take yi da ranar Asabar da Lahadi. Da ma ki yi Hajji magana sai a kai ki wallahi. Sosai ana gane koyarwarta. Ni na tabbata za ta mai da hankali wajen ganin kin koya da kyau, tunda tana son 'yan gidanmu sosai, kuma tana da kirki. Haulatu ta taɓe baki. Ganin kamar ba ta son zancen yasa suka sauya hira, suka mantar da ita waccan.
Biki bidiri bireɗe. Ranar farko an fara da wasan ƙwallo na nishaɗi tsakanin dangin amarya da na ango. Su Haulatu kaf sun je filin. Najib da su Haidar da abokansu su ne suka wakilci dangin amarya, don dama sun sani ko da wasa manyan yayyinsu ba za su yi ba. Haka aka yi abu cikin nishaɗi da raha, inda dangin angon Rauda da na Batulu suka zama tim guda, amma duk da haka sai da dangin amarya suka lashe wasan. Ai kuwa murna a wajensu ba a magana. An yi hotuna kafin kuma aka watse. A gajiye suka shigo sashen Hajja ita da Zaituna. Haulatu jiki na rawa ta ɗebi duk abin buƙatar ta a leda, don ita kan can ɓangaren baban kowa za su kwana, gidan su Radiya. Su uku abinsu, sai kuwa wata ‘yar uwar maman Radiya da ta zo daga garinsu Daura, ana kiranta da Munira. Ko ina a gidan da mutane, wasu ‘yan mata ne tsaye na hira, yayin da wata na gefe da wani daga cikin ‘yan uwa maza tana hira, sai ko yara masu guje-guje kamar ba tara da ‘yan mintoci ne na dare ba. Ƙungiyar su Najib kuwa suna can gefe ana ta buga musu akan ƙwallon da aka yi a ranar. Ita dai bata bi ta kan kowa ba, ta ci gaba da tafiya. Ta zo daidai ɓangaren Alhaji Ridwan, inda sai ta gifta shi ne za ta ƙarasa na baban kowa. A lokacin Sadauki ke fitowa daga ƙofar gidan. Ta dube shi da sauri ta kau da kai, ta nano abin da ya faru jiya. Shi kuwa tuni ya gane ta, don haka ya kira sunanta. Yanayin kiran da ta ji yayi babu wasa, sai ta jiyo ta tako tana kumburo fuska. A ranta tunani take yanzu kuma me zai ce mata. Ina wuni? Ya amsa yana kallon leda da ke hannunta. Shi har ya mamanta da abin da ya faru jiya. Ina za ki je? Da ɗan mamaki ta dube shi, sai kuma ganin ita yake kallo ya sa ta kauda kanta tana duban ƙawayen Rauda da suka zo wuce za su nufi gidan Dadi Ridwan, da duka amaran nan za su kwana. Su ɗin ma kallonsu suke da mamaki na ganin Sadauki tsaye da wata mace. Sai kuwa suka shige ciki bayan sun gaida shi ya amsa ya kau da kai. Babban burinsu su je su fesa wa Jannat, wanda duk wanda ya zauna da ita koda na sakanni ne sai ya san tana son Sadauki. Mhm, amsa. Ta dube shi, don ita ta tafi kallon 'yan matan da suka shige suna wagensu. Haka kawai yanayin kallon da ya bi ta da shi ya sa ta kasa juriya ta kau da kai. Ta ɗanyi gyaran murya. Gidan baban kowa wajen Radiya. Ya janjina kai. Ok, gobe ki kawo min result ɗinki na JAMB. Idan baki ganni ba ki kira ni a waya. Na ɗauka sai bayan biki, ta tambaya. Ya yi murmushi, don sai a sanan ma tana da drama su ta jiya. No, ina son ganin su ɗinki na. Ai da sauri ta juya za ta bar wurin, lokaci guda shi kuma ya riƙo hannunta ya dawo da ita baya. Kusancin da har sai da numfashinsa ya cuɗanya da juna. Da sauri ta ja baya, amma fa ta kasa ƙwace tsintsiya hannunta da ya riƙe. Kar ki damu, ba wanda aka haifa da iyawa. Gradually, ke ma wata rana za ki iya, idan kin mai da hankali a inda zan kai ki. Na yarda da ke. Daga na ya saki hannun nata yana mata murmushi. Wannan murmushin shine Jannat ta gani, da kuma kalma ta ƙarshe da ya ce ya yarda da Haulatu. Haulatu wacce mamakin kalmar da na murmushin ya sa ta kusan suma a tsaye, ba ta farfaɗo ba sai da ta ji ya soma tafiya yana kiran sweet dreams. Ta dube shi, ina sai ƙeyarsa. Tuni ya bar wurin da tako irin na wanda ya amsa sunan namiji. Kan ubancan! Kai? Kun ji? Kun ga abin da na gani? Murya wacce ke gefen Janna ta ɗauki hankalin Haulatu. A nan ne ta ankara da su. Ba ta ce masu ufan ba, ta kau da kai ga kallon banza da hararar da Jannat ɗin take jifanta da shi, ta sa kai ta nufi sashen baban kowa. Ya ta azatanta ma ko za su biyo bayanta ne, ta nuna musu daidai take da kowace a cikinsu. Sai dai kuma ta ji shiru. A can ne ta labarta wa su Safina duk abin da ya faru. Sakin baki suka yi suna kallanta kafin suka kwashe da dariya. Radiya ke faɗin kai kai kai, ki ce akwai kallo a gidan nan. Anti Jannat ta gan ku? Kin san irin mutuwar san da take wa yaya Sadauki kuwa? To wallahi ta haukar ta fita Anti Zaituna. Gara ma ita yaya Zaid ya san da zamanta. Ita kuwa wannan momi Nuratu ce kawai ta sani, kuma ta ce ba ruwanta a cikin sha'anin. Ni sai na gama kamar sanki yake. Faɗin Munira tana duban Haulatu. Haulatu ta dube ta sai ta ji gabanta ya faɗi. So na kuma, kin ga ki yi shiru ma kar wasu su ji. Ni ban iya abin soyayya ba. Duka duka ma nawa nake? Safina ta harare ta. Jimin ke, kin kusan 20 kina batun wai nawa kike? Tab, ai ni bana fatan soyayya ta miki irin kamun hauka da ta yi wa antis ɗin nan namu. Ni kin ga dai da sauƙi ko ba kuma yawan addu'a ya sa na rage damuwa, hankali na yakan ɗan shagaltu da wasu abubuwan. Amma fa san yana nan babu ƙarya. Kai, ina gama da gaskiya Sadauki fa yana son ki. Wallahi kun yi masifar dacewa.
Har Haulatu za ta yi magana kenan wayarta ta yi ƙara shigowar saƙo. Ta duba, ganin baƙuwar lamba ya sa ta mai da hankali. If I could give you one thing in life, I would have give you the ability to see yourself through my eyes. Only then you realize how special you are to me. Da a ce za a bani abu ɗaya a rayuwa, da na baki damar ganin kanki a cikin ƙwayar idanuna. A nan ne kaɗai za ki gane yadda kike ta daban a wurina. Ta karanta ya fi sau biyu. Ta dai fahimci kalaman soyayya ne, amma kuma ta ƙaryata yadda ta fassara su, kamar ma ba daidai ba. Sai kawai ta miƙa Safina. Ɗan karanta. Safina ta karanta a fili, suka dube ta kafin suka dubi juna suna dariya. Inye? Waye wannan dan Allah? Bari in ga ko na san lambar. Faɗin Radiya tana ƙara kai fuskarta a wayar suna dubawa. Ita dai Haulatu sai ma ta miƙe tana mita su tashi su dafa indomi da kifin da suka ce za a ci. Ita yunwa take ji. Haka suka gama duba lambar har da sa a wasu wayoyin, amma ba su canki ko na waye ba. Ga Haulatin ta ce musu ita ba ta da lambar kowa. Wani murmushi Radiya ta yi. O ni, Allah ya sa ya sadauki ne. Kai da na miki murna wallahi. Ta ja guntun tsaki game da faɗin wai ko ina muku magana yunwa nake ji kun tsaya mafarkin gaibu. Sai a sannan suka miƙe suka fito zuwa kicin. Hirar dai da ba ƙare ba kenan. Mai yanka albasa na yi, mai gyara kifi tana cire ƙaya tana yi. A haka suke aikin suna hirarsa har Munira, kai ka ce ta san Haulatin tun da jimawa. Da daddare kuwa ko da ta zo kwanciya, wani saƙon ne ya ƙara faɗowa ɗan guntu. Good night, princess, sweet dreams. Ta tuno ɗazu da ya Sadauki ya furta mata kalmar saƙon nan na ƙarshe. To ko da gaske suke yi shi ɗin ne? Kai, a'a, ina da lamba sa'ai. Ta faɗi a ƙasar ranta game da ɗan buɗe contact list ɗinta ta duba. Tabbas akwai lambarsa. Wayar da ta yi ƙara ta ga yaya Mu'az ne. Sai da ta ɗan kalli su Safina. Kowace hankalinta na ga waya tana ɗan danne dannenta, babu ma alamun bacci a idanunsu, kafin ta ɗaga. Ɗan birni. Jin sunan da ta ambata ya sa hankalin Safina komawa kanta, duk kuwa da cewa idanunsa suna kan waya. Amma tuni ta rasa nutsuwarta. Sai da ta ji faɗuwar gaba sakamakon sake-saken da zuciyarta ta faɗa. Kada dai a ce yaya Mu'az ne mai turo Haulatu saƙon. Zarginta ya kau, da ta ji Haulatu ta ɗan yi dariya tana faɗin ni na sauya maka a ina. Kawai dai ka watsar da lamarin ƙanwarka shi yasa ni ma na ja jiki. Har da suka kammala hira bata ji alamar ya turo saƙo ba ko kuma makamancinsa. Sai da suka yi sallama da zumar gobe za su haɗu a gidan su magana ta fahimta kafin Safina ta samu nutsuwa. Ko da Haulatu ta kammala wayar ma bata ce masu uffan ba. Caji ta jona wayarta, ta shiga ta ɗauro alaula, wadda a dole Umma ta sabar mata da yin hakan kafin kwanciya bacci, har ya zame mata jiki. Idan ma bata yi ba sai ta ji ta bata da nutsuwa, ko mun dare idan ta tuna hakan sai ta tashi ta yi. Zai da ya zuba wayarsa idanu, bai taɓa zaton ba zai ga kira ko amsa ba. Da a tunaninsa yarinta ma ba zai sa ta ƙyale ba ta biyo bayan lambar ta ji ko waye ba. Zai so ya ji muryarta, ko da kuwa shi ɗin ba zai ce uffan ba. Shigowar Juriya da sallama ne, hannunta riƙe da faranti mai ɗauke da ruwan shayi da siga da kofi ya maido shi hayyacinsa. Jalila har a sannan tana gidansu, sakamakon rashin lafiyar da ta fara tun bayan sallah, wanda zuwan farko da suka yi asibiti aka tabbatar da cewa juna biyu gare ta. Yaya gashi na? Ya gyaɗa mata kai. Na gode, ki tura ƙofar idan kin fita. To, sai da safe. Ta amsa a ladabce kafin ta miƙe. Har da ya kammala shan shayinsa ya shirin kwanciya babu amsa. A nan ne ya ƙara aika saƙon sai da safe, amma shiru, da haka ya haƙura ya bi lafiyar gado. Washe gari aka sa amare a lalle. Wannan karan a farfajiyar gidan Abba Ridwan aka sanya ƙaton rumfa, sai kafet da aka shimfiɗa a amare aka yi musu lalle, haka nan ƙawayensu. Masu ƙunshi ne har mutum uku, da haka bayan ƙawayen amare ma har ‘yan uwa sai da suka samu nasu rabon. Ga kiɗan ƙwarya a gefe yana tashi masu rawa na yi. Haulatu kuwa sau ɗaya ta je wurin, sai ta fita ta shiga wurin Momi Nuratu, ta gaida ta, daga nan ta fice zuwa ɓangaren su.
Su Sadauki manya. An cewa idan ka ga kare yana shinshina takalmi ɗauka zai. To ga dukkan alamu dai manufa sai fitowa take yi. Lallai fa Zaid, kai ma na ga ka dage. Har kullum dai, fata na Allah ba mai rabo sa'a. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.